Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah yanzu za mu koma abin nan ɗinmu ko risalar mu. Yawwa, insha Allah. Yawwa, ya shaka ai mana abuwa da ko kuka mana risalar ma. To a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa sallallahu wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To yanzu mun shigo abin da ya shafi risalatul huquq. Muna haƙi na nawa ne? Ina so in san ana tare da mu. Na uku ne za mu yi? Yawwa to na'am. Zai mana magana akan me? Ko wancan da akan yi me yayi magana? Lisan ko? Yawwa, har ya kawo mana abin nan, ka sa harshen ka adabin duk garin da ka je ko? Yawwa, to alhamdulillah mun gode ya Allah. To yanzu yawwa da urfi ko? To shine, to yanzu za mu tashi kenan abin nan, in mun ce addarsar rabi'u yayi, in mun ce kuma alhaqur rabi'u duk da yayi ko? Wa amma haqqus sam, ya ce mana haƙi na ji shi kuma yanzu shine zai mana magana akai, shine ce fatan zihuhu an taj'alahu tariqan ila qalbika, ka tsarkake shi gabarin karkasa ya zama hanya zuwa zuciyarka. Sai wace irin hanya? Ya ce illa li fauhatin karimatin, sai da fauha karima. Fauha karima ita ce kalmar baki, ka gani ko? Magana, kalmomi ko abu dai wanda yake na karamci. An lura? Kamar yanzu karatun Qur'ani da muke, fauha karima ce. An lura? Jawaban sayar fauha karima ce. Amma irin wannan lagawun da aka yi mana, kamar aka cire sayar aka sawa ko kamar shak jaba aka zago a madadin Zaid, to kaga in ka je ka saurara zaka saurari wani abu na daban ne. Hatta da ko da tafsirin Qur'ani ne mutum zai yi, in dai wannan abubuwan da sai ya kawo na nasihohi irin wannan abun mutum yake, ko kuma an sa shi ne da hadafin a yaƙi Allah da Ali, to wannan shi ma ba abin sauraro ba ne ba. Fauha karima ita ce ka ji magana yanda take, yanda take. An lura? To daga cikin haƙƙin kunnenka har da irin wannan jinka, shi jinka bai san munafunci, sai dai in kai ne ka so ka ji masa munafunci. Jinka da kai ji shi, me yasa aka ce mana za su yi magana gobe kiyama? Kunne da idanu da hanci da baki. Ya ce gashi ma dai Allah ya ce wajuluduhum kawai, ya ce dai da gabbai, kowace gaba za ta fito ɗaya bayan ɗaya ta ba da shaida a kanka. To shine cewa fatanzihu, tsarkake shi jin an taja alahu tariqan ila qalbika, gabarin karkasa shi ya zama hanya zuwa zuciyarka, illa li fawhatin karimatin, sai da magana mai kyau. Shine abin da za mu ɗauka mu ce fawha karima. Ka gani ko? Ta hadisu fi qalbika khairan, wanda za ta zantar da alheri a cikin zuciyarka. An lura? Idan aka ka sa ka ji yawa kunnanka wani abu, abin da ya ji haka zai ce da zuciyarka, ita kuma wannan za ta karɓa ta ci gaba da wazza'awa a cikin kwakwalwarka. To kaga in ka jiyo fauha ƙabiha maimakon fauha karima, to ka cuci shi jin naka. Ka gani ko? Au taksib amina, au taksibuka kulkan karima, ko in ka ji ta tsururutan maka da wata kyakkyawar ɗabi'a. Yanzu in ka ji magana ta ƙwarai, aka yi maka wa'azi akan wani ɗabi'a mummuna, aka yi bayani akan ta da sharrinta, aka gaya ma kuma kishiyarta kyakkyawa, sai ka ɗauki kyakkyawan, to ta tsururatan ma da hulƙan kariman, wannan kalmar da ka ji. Shi sa ake so ka ji fauha karima ba ƙabiha ba. In ka ji fauha karima, abin da za ta yi ma a cikin zuciya kenan. Idan kunne ji zai kai zuciya, to ita kuma wannan abin da zai sai haifar mata da fauha karima. Amma idan ka ji abin da ya shafi kamar irin su lagawo ɗin nan, in ka ji magana batsa, in dai kunnen ka ya ji, to shi kuma zai gaya zuciyarka kaza ake nufi, sai ita kuma ya shiga tafsiri, kaza mai kaza mai kama kaza da kaza da kaza. An lura? Komai wannan abin da aka faɗa shine zai siffanta maka. To fa innahu babul kalami ila qalbika, domin shi ƙofa ce ta magana zuwa zuciyarka. Ji.
Ji, kaga in jinka to ƙofa ce ta magana ya zuwa zuciyarka. Ka gani me yasa aka ce kamar da muka yi magana sun hana a sa wa'azin sai saboda yana magana da zukata, kuma zukata suna fahimtarsa, kuma yana da tsarkin zuciya. Zuciya in ta ji za ta karɓi abun, tunda ya abin da ya fito daga bakinsa yana da girma, ba wargi ba ne, ba lagau ba ne. To su mafi yawan da ake zubawa abin da suke faɗa ɗin bai da girma a wajensu, bai da wani kima. Saboda haka ma wanda za a gaya wa shi ma haka, daga Kano sai Kaduna ne kawai, daga duniya kai sai Kaduna, in irin wannan ne. Ka gani ko in ya gama wa'azinsa zai je ya fantama. To haka wanda ya saurari wa'azin zai iya jin wa'azin ko da an yi kuka a wajen kuwa. Ko ba wani ya ce ka Allah ya kashi lokacin da za a yi zalunci bai magana ba. Eh, yanzu ba ma magana ba, su ne masu ke zalunci, kuma fatawa suke badawa a kan a yi zalunci. To kaga daman can abin da ya faɗa ba fauha karima ba ce. Haka kuma duk ma'abuta jin karatunsa su ma duk wanda ta samu haka za a yi. Amma kana kallo almajirin malam Zakzaki ne, ƙaramin yaro ma za a zo da abu inda ya taɓa jin labarin cewa kaza fa kaza ne, ko ya gaji ya ce kan ne in ci taliyar tsafi ba na ci. Wani yaro ya zo gida ma aka dafa taliya aka ce masa me ya ce, umma me kika girka? Ta ce taliya ce. Ce ba na cin taliyar tsafi. A ce ai ba kowace ba. A gani me yasa? Saboda ya ji an yi magana da ko ya riƙe. To haka in ba ta da kima a wajen wanda ya faɗa, shi ma wanda ya ji ba zai riƙe ta da kima ba. In tana da kima a wajen wanda ya faɗa, duk wanda ya ji ma sai ya yi taka tsantsan, ya ce kai wallahi ba mutum mai rinƙa bi a hankali ka aje fa. To gashi da kuma dai buɗe baki zami. To alallahi tawakkalna am ya dan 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 sai a sha ruwa. To haka yu'addi ilaihi durubul ma'ani, haka yake yawwa, yana badawa zuwa ita zuciyar taka durubul ma'ani. Kaman a ce idan in zuciyarka mutum ya zama ya ji abin ƙwarai, in ya miƙe me zai rinƙa yi? Sa aiki da maganganunsa na ƙwarai, durubul ma'ani kenan. In ya ji na banza fa, in ya miƙe me zai ya shige shi, ya ratsa shi, ya ɗauka, in ya taso shi ma sai ya yi wannan durubul ma'ani, ma'anar ta abin da ka ci, me kunnen ka ya ji yamma kuma me ka riƙa daga ciki, me ka amfana da shi. To kana tashi za a ga samara ta wannan abin. Alama fiha min khairin, to ka gani ko au sharrin, a bisa abin da aka kawo na fauha karima ɗin nan, ko ita fauha din mu ɗauke ma ba tunda a dunkule fauha yake magana a nan. To alama fiha ha ɗin nan me ake nufi? Fauha kenan, min khairin aw sharrin, na alheri ko sharri. To in jin nasa zai yu'addi ilaihi zuwa ga shi mutum durubul ma'ani samfur. Yawwa, bari mu ɗauki in ya ba mu daidai a Hausance, Hausa ce ta mana kaɗan. Durubul ma'ani, samfur na ma'anar abin da ka ɗauka gaji. Ya ce wala quwwata illa billah. Wannan saranda ce, an gama gaya mana komai. Yanzu ka kila za ka iya cewa to ya zan hana jin kunne na ji. Ya ayyuhal ladina amanu, ko menene ma ayan nan da ake cewa za quri alqur'ani ko fastami'u lahu ko wa ansitu la'allakum turhamuna. Idan duk yayin da ake karatun Qur'ani, fastami'u lahu, ku nemi ji, ku saurara. Ka san akwai istimai, akwai ji haka. Zaka iya wuce yanzu ana karatun Qur'ani ana ya zama hukuncin mai sauraron karatun Qur'ani bai hau kanka ba, saboda me? Ba saurara kake ba. Sha'anin gama kila ma aikin yini kawai kake kana kwasan, oh shi kuma kunna Qur'ani ana shi ne yake ji, kai da ka kunna kai ne kake sauraro. An lura? Shi yasa ake so in ka zo zaka kunna shi Qur'ani saboda girmama nan, kuma umarni ne na Allah. Shi kuma Allah yake ce mana yayin da ake karatun Qur'ani to ku saurara. To ya kamata ko da yaushe kowane baragada a zo a kunna Qur'ani. Wannan ma sai da ya taɓa magana a kai, saka Qur'ani a ringi na waya kawai sai gaji mutum ya ayyuhal ladina amanu, ya gaji ya ɗaga waya, salamu alaikum, ko baka lura ba, ko a kawo magana. To wannan duk sai ya yi magana akai, bai dace mu mai da Qur'ani ko a mai da shi kwalliyar gini, ko har yayi magana ya ce ka ga bayan mota ko trailer ko abin da an sa ko la yastaklifannahum ko inna la ma'a sabirina ko kaza kaza. Yace duk wannan wasa da Qur'ani ne.
Sai da ya kawo irin wayannan abubuwan. Ka gani ko? To ya za a yi a iya kaucewa irin wannan abubuwan? Sai ce mana la quwwata illa billah. Kamar misali ana ciki abin da ya mana magana ana cikinsa tsindim, sai dai Allah ta'ala ya kiyaye. Nan yayi umarni in mun ji Qur'ani mu saurara, ko mu saurara mu yi shiru. To yanzu ka zo ka samu mutane suna kira ko a ƙofar ruwa, ka samu gangane mai da ka sai kunna musu Qur'ani, kana da ajiye kira. To yanzu da za su yi masa magana ce da Allah ya kashe mana karatun nan, gara kunna mana dan ƙwaro, ya ce la ilaha illallah, ashe kafirai ne ku. To a samu waye daga ciki, ɗaya daga ciki. Ba zai yi ka zo ka tanda mutane suna harkar su ba ta duniya, ana ta kere-kere da maganganu da labaran duniya, kawai sai ka zo ka kuma ka samu gingirme mai rediyon ka sai ka kunna musu Qur'ani. To duk ka saka su kufa a ruwa. Amma su ma'azurai ne. Shi yasa nan ya ce mana la quwwata illa billah. Ka fassara wannan kalmar da ya gaya mana da duk yanda ka ga dama, la quwwata illa billah. Ma'azuri kake idan mutum ya zo ya sa maka abin da Allah ya umarce ka da ka ji, kuma wannan lokacin ba wannan ne a gaban ka ba, ka ci gaba da harkar ka. So shi baka isa ka ce ka sha Qur'ani nan ba, yanzu zai ce ma kai ba musulmi ba ne ba. Ko kuma in wani dan ɓangare ne aka sa ko tafsiri ne suke, sai ce kai dan malam wa dan ba wani ba ne ko, to bari in kunna ma gwanin naka. To ce ni gwanin na ma bana so. Ko kamar yanzu kamar wani dan uwa da yake zuwa nan makaranta na kwana biyu bana ganin sa, nake tambaya aka ce ai ya ce ba jin wa'azi in ana azumi. Ya ce ni ai ni ko tafsiri ma da ma na zuwa in ana azumi, ai ƙara min yunwa ne gidi, ga yunwa ga wa'azi ko. To kaga shi nasa budget din kenan, kuma nasa tunanin kenan. To ire-iren su suna da yawa. Amma za a je ka bari sai ka sha ruwa ko ka dawo gida ka nutsu. To amma yanzu kaga al'umman mu an ɗauki karatun Qur'ani an cakuɗa, kamar yadda kuma wannan magana da nake faɗa, ita kanta kalmomin da ba a so a ji ɗin, har wala kana iya zuwa kasuwa to cikin jama'a sai mutum ya zo ko sai da kasa yake ko wani abu, sai zindima muku wasu waƙoƙi ko su manganu wanda ba a so a ji, an hana mu ji, ko bayan da za ka yi sai ka jin, ko ka sa ya ka doɗe kunnen ka, sai ka dinga ɗan ji wani lokacin iblis ya sa sai ka ɗan ji wasu abubuwan. Shi yasa ya ce mana la quwwata illa billah. Yanzu muna cikin wani harɗaɗɗen zamani ne mai wahalar gyara. Ka gani ko? Karyayye kura mai wuyar ɗori. Ko in ya zawa karyayye kura mai wahalar ɗori. Ka gani ko? To halin da muke a ciki kenan a yanzu, jin ƙwarai ɗin ba bisa ƙa'ida ba, balantane kuma jin abin da ba na ƙwarai ɗin ba. To yanzu ya zami a rayuwarmu? Shine ce mana la quwwata illa billah. Ka gani ko? Wa fi riwayatin, a wata riwaya ma an ce wa haqqus sam, jin haƙƙi na ji shine ya ce tanzihu an sima'il giba, tsarkake shi daga sauraron giba, wasu ma la yahillu lahu, da jin duk wani abu da bai halasta ba ya ji. To kaga yanzu in ka fita waje ka gani malam, yanzu ko da ji kai ana wa'azi ana zagin sai, haramun ne a gare ka kaji. Ba kwanaki mun yi karatu a cikin 50 darasin da ya ce haramun ne ka ji ko ka ga abin da zai fusata ka ko ya motsa ma sha'awarka. Har na kawo mana misali, don lokacin mun yi girma mun kusa mu kasa gane me ake nufi. Abin da zai fusata ka na ce yanzu ka shiga Facebook ko WhatsApp sai ga wani ya yi hoton sai ya yi katinsa ko ya ciri wani ɓangare na sai ya jona a jikin ko wata mata, ko ya ɗauko wata mata ya ɗora a kan sai, ko ya ɗauke shi ya ɗora ta a kanta, ya rubuta abin da suka saba rubuta. Kuma ka san wannan folder, ko in ka shiga wannan ita media ɗin za ka gani. Aka ce to kar ka shiga, saboda ba a so ka samu damuwa. Kaga ya motsa ma fushi kenan, ko kuma ya motsa ma shahawa. Shine ya ce kaga ka buɗe har wala yau ka shiga social media ka ga alfasha da ake yaɗawa na fasikanci kala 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 kala. Shi ma ce kaka haka saboda mene? Kada ta yi ma da sha'awar ka, musamman ana cikin harkar azumi ko. To kaga duk abin ɗaya ne muke tafi akai. To wannan dagulewar zamani ya sa wa'annan abubuwan duk da aka kawo mana wani doka ce, amma fa za ta yiwu, za ta yiwu, saboda Allah madaukakin sarki la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Daidai gwargwadon abin da kai na gujewa wannan abin, ka shiga wannan wazanin. Ita kuma kamar baragadar tsarin rayuwa da ake rishin hukuma ta al'umma sai ta dabobi.
Shi yasa ake ta dabbanci, ake ta abu mara tsari, saboda ba hukuma mai tsari, ba hukuma ta al'umma, balantane ta addini. Me yasa nace hukuma ta al'umma da tsari? In ka shiga kaman kafirai na duniyar na haka, in ka shiga kaman irin su America, an ce da irin su Ingila ko daidai da kunna waƙa, sai dai shi sa masu kago ya fi suna sai dai kunna daidai da kai ko a ɗakin ka. An lura? Kuma za ga hatta abin da ya shafi kiran sallah, amma za mu albayar za ka sun yi maganganu da yadda ya kamata a rinƙa yi. Kaga a ƙa'ida ma kiran sallah Ahlul Baiti, in an zo sallah ne liman yake yi ko ba zuwa za a kwaran kwatsa muku ba, kuma an gama a kunna muku kira'a ko dole sai kun ji. Kuma lokacin ba wannan ne a gaban ku ba, ta malam Husainin da yake ba wannan ne a gaban mu a lokacin. To kaga da abin da ya halasta a jin da wanda duk bai halasta a ji ba, yanzu duk an cakuɗa mana. Yanzu sai dai mutum ya rububi Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya ce shi ma in ya gama ya gama ya ce la quwwata, kuma tun wancan lokacin, kuma wannan kalmar ta la quwwata illa billah daga bakin Imam Zainul Abidin ne take faɗa. In ya faɗa ya faɗa ya faɗa sai ce la quwwata illa billah. Lokacin Imam Zainul Abidin yayi kama da wannan lokacin namu. Idan ka fita zaka iya jin Qur'ani lagawi, zaka iya jin kuma magana ma kai tsaye wanda yake a menene fauha qabiha din ce kai tsaye ana zagin shi Imam Zainul Abidin ne, ko kuma ana bayani akan wani katon banza ana cewa shi ne magajin manzon Allah. An tara jama'a dandan ma baka zo ba, kila a ce za a ɗau mataki ko kana da ƙaiƙai ne da amirul mu'minina. Kaga dai irin wannan fauha qabiha ce, amma ta zama wa mutane larura. To shi yasa shi ma Imam Zainul Abidin in ya faɗa ya faɗa kuma ya kalli halin da ake ciki sai ce la quwwata illa billah. Ka gani ko? To wannan shine a haqqus sam'i kenan, alal aqalla abin da muka iya faɗa. Nake cewa duk da aka samu malamai dan malam ma iya tashi mana ne, to shikenan. Sai kuma ya ce mana na biyu mu ƙara kaɗan, wa amma haqqu basruka, amma shi kuma haƙƙin ganinka. Kaga ba kunne yake ba, uzunin aka je ba ai ko yanzu kuma ba aina aka ce mana ba, basur din ganin shi kansa shine ake magana, kamar yadda jin aka yi magana akai. To sai ce shi kuma fagabbahu amma la yahillu laka, ka rimtse shi daga abin da bai halasta maka gani ba. Ghaddahu, ka gani ko? Amma la yahillu laka, ga abin da bai halasta maka gani ba, ka rintse idan ka gabaninsa. Wa tarku ibtidalihi illa li mawdi'in menene ibra, da barin bonanzan ganinka shine ibtizali. Ibtizali kamar almubanzaranci, mutum ya bonanza na ganinsa, illa li mawdi'il ibra, sai a gurin da za a samu wa'azi. Misali yanzu in mutum kana so ka wa'azi, ka ji tsoron Allah ko ka gode Allah, sai ka je ka shiga asibiti ka ce a kai kai ɓangaren yan kuna.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
In ka fito daga ɓangaren yan kunan nan, to ina jin kila aka sha ruwa ba ka iya cin soyayyen nama ba. To mawdu'il ibra kenan. Ko ɓangaren yan tsautsai, ko ka lura. Amma in ka je ka shiga gari yanzu ka ce a kai ka sabon gari, ka samu wani gidan rawa haɗaɗɗe ka ce a kai ka nan, to ya ka gani?
Gaskiya.
Abin da ya halarta ne ga ido? To kuma wannan abun fata kake da shi kuma yana tsine ma, ko baka lura ba, kai ɗin nan na ɓoye da kai kanka ba ka ganin kanka.
Ƙwarai.
To wannan da jin da ganin yana kuma tsine maka, saboda haka ba dan haka Allah ta'ala ya yi shi ba, kai kuma kana yin hakan da shi. Ka lura? To shi yasa aka ce haƙƙinsa ne a kanka. Duk abin da bai da haƙƙi a kanka ko kiyama ai ba za ka shari'a da shi ba. To amma wannan gashi muna cikin sura da aka gama mana bayanin cewa rigimar da za a yi da kunne da ido da dukkanin gaban mutum. Ka gani ko? To shine kar ka yi ibtidali na basruka illa li mawdi'i ibratun, sai a bigiran da in ka gani zaka wa'aztu. Ka gani ko? Ko in ka gani zaka sami lada. In ka karanci Qur'ani mawdi'il ibra ne, in ka duba hadisan manzon Allah mawdi'il ibra ne, idan ka kallaci hoton bayin Allah mawdi'il ibra ne. Wata rana malam Turi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ɗaukaka da girma, yake mana magana akan abin da ya shafi Ka'aba, cewa manzon Allah ya ce kallon Ka'aba ibada ne, kamar yadda kallon mai Ka'aba ya zama ibada. Imamu na alaihi salamu alaihi, an lura? Wani ya ce mai Ka'aba? Eh, mai Ka'aba Imamu na alaihi salamu alaihi, da ba dan shi ba ba za a yi ta ba. Ya lura? To shi kenan yake cewa ibada ne.
Sai wani dan uwa yake cewa akarmakumullahu har a hoto, tunda mu muna nan ai bayan da za a yi makalle ta. Sai malam Tudu yake cewa in ka ɗauko hoton mace tsirara akwai alhaki? Akwai alhaki? Ya ce haka in ka kalli Ka'aba a hoto kana da wannan ladan. To nan ne ma ya sa mana ladabin cewa inda dumarka tana da hoton Ka'aba a jiki, ka san wani bai san yadda zai shimfiɗa, sai ya sa kaga Ka'abar a yamma shi kuma yana kallon, ko baka lura ba? Akwai wani wuri da na taɓa zuwa aka shimfiɗa mana wata da duma wannan Ka'aba, sai ta kalli kudu ita Ka'abar. Da na tashi sallah sai na kabbara kuɗin. Kuma magana na jiya ne ya ce kaga ma nan ne gaba ɗin ba, na ce ai Ka'aba na gani a nan kuma shi kenan ai. Ko ga ai din da Ka'aba ta yi munan za mu ai. Ai ba dan ba muna kallon ta ba ne dan wai nan ne gabas. Ai akwai mutanen da suke a yammacin a gabashin Makka, ina suke kallowa? Na? Yawwa, wanda suke arewa ina suke kallowa? Kudu. To tun da ka mai da ni arewa da ita, ai ni ita zan juya in kallata. Yanzu ne ba ban zama hukunci wannan ta zahirin nake kallo da ita. Misali alal akalla ga misali ne nake masa ko? To ko ba kai in ka shimfiɗa masa inda ya kalli Ka'aba to nan ne, kuma ka kaddara ma ya zama mana urfi a tsakanin mu kawai. In ka ga mun yi shi kamar yanzu in ka shiga cikin gidan dan uwa ka ga nan hotuna, nan hotuna, nan hotuna, ka ga nan ba hoto, me za ka kaddara? Nan ne gabas. Amma ka shiga falon dan uwa ka ko ina hotuna, sai ba wani ɓangare ba hoto, sai ka tada sallah ya kalla kila ɓangaren nan da ba hoto kuma yammaci. A urfi na harka in ka shiga mutum ya sauke ka gida ko da ba gane gabas ba, in ka shiga ɗakinsa kana fahimtar gabas ta hanyar inda ba hotuna, ko ka fahimci gabas ta hanyar ya shimfiɗa da duma inda Ka'aba ta yi nan ne take. In dai ba yana nufin kuma in ka zo ka yi sallar ka ba gabas ba, kuma in ka yi sallar ka duk inda Ka'aba nan take Ka'aba ka kallata. An lura duk inda ya sama Ka'aba nan ma ka tambayar kai ta sallar ka. In duk inda an dai an shimfiɗa da duma na ganta aka, to ni haka nake salloli na. Kuma na gama maka inda na riga na gama kan maka zo ka ce min wai kaza kaza. Yawwa ni na kalla ne sallata. Kaga to wannan istidlali ne da ya Shek Turi yayi mana akan batun gani, ko baka lura ba. To ka gani yake ce mana in ka kalli abin da yake haramun ne shine. Sannan alama na biyu da ake ƙara gane gabas a gidan, in ka je bakunta gidan, in dai muwalin li ahlul bait ne, ka shiga ban ɗaki, musamman yanzu lokacin mai sai na tangaran ɗin ko ka san akwai wanda zaka iya gane ban ɗakin in ka shiga, akwai wanda kuma ba ka gane ba. To in dai irin tangaran ɗin ne, duk wanda ka je duk inda ya yi fesin ko da ba gane gabas ba, yanzu in haka da haka yi, to in ma ba gane gabas ba za ka kaddara ne ko nan ko nan, ko baka lura ba. Tunda definitely ba za a sa masai ta dace da inda mutum zai dubi gabas ko zai juya mata baya ba. Ɗayan biyu, in ma kudu ya kalla ya juyawa arewa baya, ko kuma ya kalli arewa ne ya juyawa kudu baya. To wannan duk ana ma'auni da ita in ka je gidan da yan uwa inda ba ka gane gabas ba kuma ba wani a kusa, duk sai ka auna ka lura da ya shimfiɗa maka da duma. Shi yasa ni na fi son da duma mai hoton Ka'aban nan a jiki, na fi son ta. Kuma ko da ba Ka'aba ba ce, inda mai irin zanen masallacin nan ne, duk inda ka saita shi ne, to ni fa nan fa nake amfani da shi, ba ruwana da batun in ce maka ina ne gaba, saboda na ɗauka kawai duk ɗaya ne. An lura? To kamar irin haka, to shine yake cewa a kaka kalla sai gurin da yake mawdu'il ibra, wanda za a ƙaru. To tastaqbil biha bas, haka ne basaran, ka fuskance ta ko ka fuskanci wajen kana mai kallo, ko ka fuskantar da ita idanka, mawdu'il ibra din, ka gani? Aw tastafidu biha ilman, ko ka fa'idanti da ita ta hanyar ilimi. Yanzu ko signboard ne aka rubuta, ai akwai na garuruwa ko akwai kuma na banza, wanda ga gan tsararriyar mata kamar godiya a kwaɓe ko zirdi ba an sa ta, me take talla Allahu alam. To amma akwai signboard wanda ka san wannan shine in ka kallata za ka karantu, ka ce to daga nan zuwa gari kaza yanzu sauran mu kilomita kaza, daga gari kaza zuwa kaza sauran kilomita. In ka wuce wannan mai wannan allon karatun na ilimin, to kila na gaba duk allon alalace ne duk gaba ɗaya, zaka dinga gani kai ta gani dama kila ma sai bayan kilomita goma goma ne ina jin suke dan sassawa. To da ɗaya ko ma dan ina ne ko ma me za ka kallata, ka kalli abin da zaka ilimti ne. Kuma ko da a cikin wayarka ne misali in ka buɗo Ka san zaka iya ɗauko, akwai ɓangaren zaka buɗo map ne gaba ɗaya na duniya, ko ka kallata ka karanta nan ɓangaren ƙasa kaza ne, wannan nan ɓangaren wannan kaza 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 da sauran wasu abubuwa. Abin da za ka kallata ilimi ne za ka yi, ba wani abu ba. Tambaya, kallon tsiraici ya halarta? Kaga bai halarta ba. Amma likita in yi karatu ɓangaren gaban mata, to sai ya practical. Kuma a wannan lokacin shi kaɗai ne wannan practical ɗin ya halarta ba. Ba zai zo yana karatun wannan ɓangaren, yana da aboki wanda ko ba wannan ɓangaren ba, ya ce kai ba za gobe za a mana practical, ka zo mu je ka raga ni kai kallo. To wannan da ya je da kai da shi ne, shi haramun ne ya kallata, amma kai ka gayyace shi saboda kana kwaɗayin dole kai ba sai ka samu haram ɗin. Sai ka gayyace shi, za ka yi practical akan abin da ya shafi ɓangaren mata, saboda shi ka karanta. A kwaɓansu ne gaba ɗayansu ko gabansu ne ko ina ne, ga likitoci nan muna tare da su a nan da yawa. To idan ka ja abokinka wanda shi ba wannan part ɗin ba, ɗan wannan department ɗin ba ne, a'a, saboda ƙila yana wani shi ma kai ba a nan kake ba, kuma shi ma an za a practical yana gayyatar ka dan ka je ka gani na shaidanci ne ko na me, Allahu alam. Amma wannan da ba yi yake ba, sai ka je ka gayyato shi, haramun ne ya kalli tsirecin mace, ko da ko ta roba ce aka yi. Ka san ana yin ainihin roba ko wanda aka karɓa haihuwa duk ana yi ne. To duk wanda ba nan ɓangaren ke karanta ba, haramun ne shi ma ya kallaci wannan. Kuma ba sai mace ba, ko da namiji ne, ko da practical ɗin na maza ne, in dai tsireci ne, ai ba za ka zo ka kallata ba kai da wannan ɓangaren ba. Amma wanda wannan yake karanta kuma al'umma tana buƙata dole a same shi, to shi kuma an halarta masa wannan abin ya je yayi. An lura? To wannan duk misalan nake ba mu ne alal akalla wanda za mu ƙara fahimta, iya ya mun fahimta ta mu. An lura? To shine fa innal basara babul i'tibari, domin shi gani ƙofa ce ita kuma ta ganewa, lura. Fa tabiru ya ulil absar, ko azuya kuma abuta gannai. To wa'aztuwa ko ganewa ko wani makamancin haka duk shine itibari, yana zama na wa'azi, wa'aztuwa kuma da ankara. Ko in kaga abu wal ko wata danja misali, an kunna danja, in kaga ja me take nufi? Ka tsaya ko in ga koriya ba yawwa kakkai ta wani bawan Allah da ya zo danja ta kunna koriya, ai ta kunna ja, ya tsaya sai ya rugo, sai suka ci kume shi. Ya kana gani an tsaye da ku, ce ai na ga ta kunna mana danjar, ai mu a garin mun dai ga wannan ja, ai kawai kai maza ka wuce danjar ne, kai maza ka wuce. Ko baka lura ba, mu garin mun ka koriya ne to sai ka tsaya salin alin kana da cikin aminci, amma in dai ta kunna jan nan to maza ka ba wajen. Ko baka lura ba, ka ga musu wayo. Sai suka ce a daga wani kuma sai suka sake shi. Ka san akwai yan wayo irin wayannan abubuwan. Na san akwai wani dan uwa ma lokacin da aka takura akan dokar, ya yake da suna belt ɗin nan da ake daura a mota, ya hau motarsa sai ya ki daura, sai suka haɗu da su Rosam ne, mun kama ka, me yasa baka daura belt ba? Yace ka ganta nan wallahi, tun da na to nake so in ga irin ku, so nake ku koya min kan je in daura ba daidai ba kuma ku kama ni, kawai zo ka daura mun. A gane ka san burana da wayo. Zana gama ce me yasa baka sa belt ba? Yace wallahi ka ganta nan tun ɗazun da mun nama in ga irin ku, kan na je na daura bai daidai ba a kama ni, samun yanda ake sa, kuma dole ya sa maza. To ka gani, to hukumar waƙi kenan, akwai abin da zai auko maka cikin kamar yadda masu abin da suke faɗa ko. To wannan kenan alal aƙalla. To jama'a, wannan ina jin za mu yana da zango abin da ya shafi ita me take da suna basar, sai a riƙe mana ina shine na biyar ko. To Allah madaukakin sarki ya ƙara mana basira da ganiya. Da yake yau ina jin ta za ta daidai da 3 da wafatin Sayyida Khadija.